Bincike, muna yin bincike sosai sosai saboda akwai mutane daban daban waɗanda matsalolinsu daban kuma maganin da suke yi daban. Ta iya yiwuwa kana da mata, ka sa malamai suna taima addu'o'i a kan ku samu daidaito kai da ita. Kuma mai yiwuwa matsalar kuma ba a kanta ake addu'an ba. Ta iya yiwuwa kina da miji kuna yawan samun matsaloli da shi. Kina ta bin malamai a kan a yi maki aiki ku samu daidaito ke da shi. Mai yiwuwa matsalar daban, addu'ar da ake yi daban. Shi amfanin yin bincike na in ɓangaren aure ne, ana yin bincike na ɓangaren hisabi a gane ma shin wane aure ne ma, auren nawa kuke ciki. Sannan ana yin bincike na ɓangaren ramli a gano shin menene gundarin matsalar ku. Saboda da dama akwai mutane da yawa waɗanda suna kira na a waya. In suka yi min bayani sai in ji cewa ga me ake cewa ga jaki da ga jaki gefe kuma ana ta dukan turke. Eh, to ta iya yiwuwa a kasuwancin da kake shekara da shekaru babu ci gaba. Mai yiwuwa kana da wata matsala a jikinka ko a harkokinka ba ka sani ba. Mai yiwuwa rayuwarka da ta taɓarɓare kullum rayuwarka jiya yau shekara da shekaru babu ci gaba a rayuwarka. Ta iya yiwuwa kana da wata matsala a rayuwarka ko a harkokinka kai ne ba ka sani ba. To ana yin bincike. Sakamakon idan an yi bincike nan ne za a gano shin menene yake damunka. Shin akwai jifa a jikinka ko akwai sihiri ko miyagu ne ko iska ne ko baki ke damunka ko akwai hau a tattare da kai ko menene yake damunka. Sannan sa hannun ɗan adam ne ko sa hannun iska ne ko Allah ne ya jarabce ka. Domin mutane suna iya yi ma wani ƙulumboto, kai ta zagaye zagaye guri guda rayuwarka babu ci gaba babu ɗaukaka kullum jiya yau. In mace ce samari su ta zuwa ta ƙi auruwa a rasa gane menene matsalar abun. Ko kuma mace ce ta isa aure amma babu manemi. Ko kuma bazawara ce tun da aurenta ya mutu ta kasa samun tsayayyen miji wanda ya daidai da ita. Ko gida ake so a saida ya ƙi saiduwa ko gona ko wata mota ko wata tafiya ce he a sa he ta zo a ɗaga ko wani aure sai ya matso a ɗaga. Duka ana samun matsaloli daban daban na rayuwa. Ko wani ya kwanta ciwon wata cuta shekara da shekaru ya ƙi warkewa kuma abin dai ga nan. Duk ana samun irin waɗannan matsalolin. To ga duk wanda yake buƙatar a yi mai bincike muna yin bincike kuma muna karɓar abin sadaka. Sai ka ɗauki lambar mu ko ka kira mu ko ka yi mana magana a WhatsApp. Muna godiya sosai sosai sai ku yi mana.